Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A, ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Allah ka san damuwata. Allah ka san abin da yake cikin zuciyata. Ubangiji Allah ka kawo min waraka.
Assalamu alaikum.
Sannu da
Sannu, haba dan Allah. Wai me yasa duk lokacin da zan shigo cikin gidan nan, duk yanayin farin ciki da nake ciki sai na zo na tarar da ke cikin damuwa? Me yasa ba za mu fawwala wa Allah komai ba ne? Mu miƙa lamarinmu ga Allah mana. Allah ya san yanayi da kuma halin da muke ciki. Allah ba zai bar mu haka ba. Allah zai kawo mana agaji cikin gaggawa. Me yasa? Me yasa kike takurawa kanki? Kike takura zuciyata? Muke takurawa ƴan uwanmu gaba ɗaya?
Kai haƙuri. In Allah ya yarda daga yau ba za ka sake ganin na cikin wannan damuwar ba.
Idan kika yi haka kam, tabbas za ki sa ni cikin farin ciki. Tabbas zan nuna soyayya mai ƙarfi tare da ke. Da Allah ki haƙuri. Ya wuce? Ko idan ki ce ni ga abinci mu je mu je.
To na gode.
Ba komai.
Ina wayarki?
Kana ɗaki.
Ki ɗauko min waya da kuma makullin mota, zan fita ofis.
Dama yau sai ka fita ofis?
Ah. To me zan zauna miki? So kike in zauna in ta kallon ki?
Bari dai in ɗauko waya.
To yi sauri.
Wai me za ka yi ne?
Tambaya ta yake? Daga yau ba ke ba waya. Wannan wayar taki. Zan sa ta a toilet in yi flushing ɗinta. Ko kuma yanzu in zan fita ofis in karya layin in jefar da ita.
A'a, me na yi?
In har kina son kirayi da ni, ba ki ba waya har abada.
To me na yi haka?
Idan har kina son zama da ni, ki cire ranki da sha'awar riƙe waya. Kin ji abin da na gaya miki?
A dawo lafiya.
Lalliya.
Ne ga zaƙi ga harbi.
Khadija, abin da ya sa na kira ki, wani taimako nake so ki min don Allah da Annabi.
Taimako kuma, anti? Har ni ina da wani abun da zan iya taimaka miki da shi a cikin faɗin duniyar nan?
Kina da shi mana, Khadija.
To, anti, wannan wani irin taimako ne?
Khadija, ina so ki auri mijina ne.
Haba anti, wannan wani irin magana ce?
In auri mijinki? A'a. Gaskiya ni ba zan iya auren mijinki ba, anti. Ki tuna fa, tun ina 'yar kankanuwata na taso a hannunki. Ya za a yi yau a ce zan auri mijinki? Mutanen duniya sai su kalle ni da wani irin ido. Gaskiya anti, wannan maganar gwara mu haƙa rami da ni da ke mu binne shi saboda kar ɗan gari su ji.
Khadija, na san duk faɗin duniyar nan. Ke ce hankali na zai kwanta. Ki yi min wannan taimakon. Kan ina fatan za ki iya. Khadija, ki ajiye wannan maganar duniya. Dan Allah dan Annabi, ki taimaka min da abin da na gaya miki.
Haka ne anti. Wallahi anti, kaina ne ke ɗan ciwo. Zan wuce gida.
Aure ne.
Aure fa kika ce? Wai ko kin san abin da bakin ke furta? Aure. Muna zaune ƙalau? Ban san wannan maganar ba, ban kuma shirya ba. Abin da nake so da ke shine ki ci gaba da haƙuri kuma ki ci gaba da addu'a har Allah Ubangiji ya baki rabanki. Da Allah mu bar maganar nan.
Haka ne, ba kuma na ƙi abin da ka ce ba ne. Amma dan Allah dan Annabi, ina so ka yi min wannan alfarmar. Ka yi auren nan, saboda ina so in cika burina na ganin yara ƴan ƙanana suna yawo a cikin gidan nan. Kai ma za ka ji daɗin haka.
Don Allah mu bar wannan maganar. Abin da zai yiwu a wurina shi nake yi. Amma duk abin da ba zai yiwu ba, na fi son kar ma a kawo shi. I'm not interested. Ba kuma zan yi ba, ba kuma zai yiwu ba.
Sai ka yi.
Gani yadda kika santa danne ne ta ƙwace kuɗin. Kiga tana zazzaro ido ba. Amma fa kin yi sa'a biki gado hali ba. Dan da kin gado hali gaskiya abin ba zai kyau ba. Sai dai kuma ta gefen uba da kin gado ina ganin da zan ce an yi dace.
Ya ishe ka haka Umar, ba zan lamunta ba wallahi.
Ka gama alwalan, ina nan ina jiran ka.
Haba Talatu. Wai ke me isa duk sanda kika tashi abinki ne ba kya tuna baya? Ai ko baki tambaya ba. Kin sani ina bayarwa. Eh, amma kya zo ki tsiye ni sai ki ce wata 'yar sanda?
To ai ka san ya zame maka tilas, dole ne ka bani.
Kwarai da gaske. Na sani ba ni na ajiye ba. Eh? To yau ba ni da shi. Ki ɗan ranta mun ki ƴan dabarbarun ku na mata in so sai mu ki haɗa mun lissafi. Ki ranta mun.
A kan me? Ai wanda ya ajiye shi ne yake yin dabarbaru. Saboda haka ba zan Kare a gindinka a gidanka ba, in dinga ciyar da kai ko da yaushe ba, ba zan iya ba. Sare sarin ka hana ni zubin adashi na? To bari in gaya maka, shinkafa sauran gwangwani biyu ne ya rage a gidan nan, kuma shi zan je in dafa maka. Saboda ka je ka nemo man gyaɗan da za a zuba a ci da ita. Na gaya maka kenan. Dun ba zan iya tatike in dinga ciyar da kai a gidan nan ba. In kasa zubin adashi na ba zai taɓa yiwuwa ba. To sababbiya, daman na san zaki zo. Dama shi matsiyaci idan ka tsoma shi a tandin mai haka zai fito fari far. Kin zo kina ta kuka. Ko? To ya jibge ki. Kin ga garar ke idan ya jibge ki a can zaki buɗe firij ki sha lemu mai sanyi ki ci naman kaza. Amma a nan kuwa in jibge ki in haɗa ki da aiki. Saboda haka ki zo ki wuce ki shiga ki gyara min ɗaki. Ki wuce ki shiga ki gyara min ɗaki.
Haba Talatu. Yarinya ta zo baki ma tsaya kin ji me yake tafa da ita ba, shikenan sai ki yanke hukunci. Haka ake rayuwa ne wai dole to annabi.
Kaga malam ba ruwanka. Wannan salon bakin ciki kake so kai min. Yaya za a yi idan ta zo ta zauna min a nan ya zan da ita? Mijin nan naka fa shine yake taimaka mana a gidan nan. So kake kai min bakin ciki dan kuɗin adashin da nake samu nake zuba in daina samu ko yaya?
Ina da zan je masallaci.
Sai ka dawo. Haka kawai kuɗin da nake samu na adashi sannan a min bakin ciki ta zo ta jibge min ta zo ta zauna da ni a gida, uwar me zan mata a cikin gidan? Ai ko ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ta koma.
San da dawowa.
Kin san gogan naki ne ashe.
Ai mana.
Eh?
To ya hanya ya aiki?
Wallahi lafiya alhamdulillah.
Madalla.
A'a.
Za ka fara kenan ko?
A mu je mu je mu je.
Yanzu ba wannan ba.
Eh.
Ina maganar mu ta kwana. Dan ka ce idan ka dawo yau za ka gaya min inda maganar yake.
Wace magana ko? Okay, wai ke dan Allah dan Annabi maganar nan ba za ta mutu ba. Magana aure aure aure. To wai yanzu tsaya. Wai idan na ƙara auren nan ba kaina na ƙara ba? To kawai ban yi niyya ba ki banni da Allah. Nawa ne daidai ko?
Ba fa zan ƙyale ka ba. Har sai ka yarda da wannan magana da na kawo maka.
In ba haka ba in gani a ƙwaryata ko?
Mu je yanzu kai wanka ka ci abinci tukun.
Khadija, wai me yake damun ki ne haka? Tun jiya na ganki wata iri. Ko baki da lafiya ne? Ko wani abu ne yake damun ki? Tunanin me kike, me yake damun ki?
Wallahi ina an gaya miki ni ma haka nake ganin ta tun jiya da tana daga gidan Anta Halima take a wannan halin.
To me ke damun ki?
Wallahi umma, jiya ne da na je gidan Anti Halima take faɗa min wata magana da ta ɗaure min kai.
Eh. To ba.
Na ma rasa gane me take nufi da ni wallahi. Ce min ta yi.
Faɗin na jin ke nake sauraro.
Ce min ta yi wai tana so na auri mijinta.
To akan wannan maganar shine kika wani tayar da hankalin kike ta tunanin haka? To me zai hana ki aure shi? To ki zauna kallon ruwa kwaɗo ya yi miki kafa.
Ke da Allah rufe min baki. Ke da mu baki san me kike faɗa ba, ke baki ma san me ke damun ki a rayuwanki ba wallahi.
Gaskiya ne dole
Magana Anti Halima fa nake miki.
Dole wannan abu ya dame ki.
Eh ita me?
Dole ki tunani Khadija, amma tunanin naki yayi yawa ki rage. Kar ki sa abu a zuciyarki ya miki yawa. Kin ji ko? Ki rage.
Haba Zubaida, tun daga ɗaki kike ta faman yi min magana. Na fito nan ma baki haƙura kin ƙyale maganan nan ba. An gaya miki ban san me nake yi ba ne?
Yanzu an tuwai a ce wai da kanki zaki ce mijinki ya ƙara miki kishiya fi sabilillahi? To wai ma ki rasa yarinyar sai wannan yarinyar take shigowa? Yanzu haka munafuka ce ke kina zaune ana aje a raba ki da mijinki.
To shine me? Shi ya ce zai yi auren koko ne na tilasta shi? Ni fa na tilasta shi akan yi auren nan. Na me kuma zaki zo kina gaya min wa'insu maganganun banza haka daga baya?
Kin fi son ke kina gida ba auren kika yi ba, ni ma in ban samu haihuwa ba, in ya samu aka zige shi na koma gida na zauna, mu tare mu zauna ni da ke babu mai ɗaban lantana ma mu sa ran su ma za su girma su hayayyafa mana.
To shikenan.
Ha'a. Ha'a. Me yake faruwa ne?
Mari na fa ta yi fa. Anti Mari na fa ta yi.
Ta mare ki? Wallahi. Ba ki da hankali? Za ki ɗau hannunki mare ta, ashe za ki iya mari na kenan? Fice min daga gida. Kan ƙara ganin ƙafarki a cikin gidan nan. Dan Allah Khadija ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri. Ita ba ta da hankali, ba ta san me rayuwa take ciki ba ne. Ki yi haƙuri.
Ba damuwa.
Duk abin da na aikata wallahi haka zaki haƙuri da ni. Kin gane? Kuma da kike wani ɗaga hankalinki sai wasu iyayen arziki ne su. Kina ba ganin yadda suke.
Umar, ba na son haka, kaji ya ishe ka.
To ko za ki samu duka ne? Eh? Shikenan. Wannan ɗin ma da kika yi, za ki gane kin yi kuɗi.
Assalamu alaikum. Ga ni na zo ƙofar gidan naku. To sai kin fito.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yau sannun mu dai.
Ina wuni?
Ina gajiya. To, kin ga na kasa cewa komai. Eh? Da fatan da yayi kin san dalilin zuwa nan. Ko da ke an ce labarin zuciya a tambayi fuska ai. Hmm? Kuma na san dai ku dai ba komai ai. Ai daga ganin ma fuskar ki na karɓu. Eh? Yanzu me kike a gida da Allah na taso ki?
Hmm? Wai duk kunya ce? To jan bakin na yi miki kyau. Hmm?
Na gode.
To yanzu kin san dai dalilin zuwa na. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ina so in zo mu ɗan ƙara fahimtar juna da ke ne yadda zamantakewar mu za ta ɗan yi ma'ana. Da farko zan fara so in san wani abubuwa ne ba kya so da kuma waɗanne abubuwa ne kika fi so musamman daga gare ni.
Ni dai ba zan zage ka ba. Domin ni ba jahila ba ce irinka. Na san darajar iyayenka, na kuma san ciyansu, sai ka je can kai ta yi. Ni wallahi ban taɓa sanin cewar kai mahaukaci ba ne.
Kin ga ya mahaukaci. Kin isa ki gaya mahaukaci? Dole ki san darajar iyayena. Domin sun miki komai a rayuwa. Bari in gaya miki, daga yau zan fara miki horon yunwa. Ko da yake ma a banza. Idan na miki horon yunwa, dama 'ya'yan kutare da 'ya'yan makafi ba saba ci su ƙoshi ba. Amma bari in gaya miki, ni Abbas sai na zama ajalinki. Ni zan kashe ki da hannuna.
To wallahi baka isa ba. Wallahi ya Abbas baka isa ba. Wallahi sai dai mu kace juna dan ba zan zauna in kura maka ido ina zaune ka zo ka kashe ni ba. Can kai ta yi.
Banza kuturwa.
Kana jin daɗin gaba.
A'a.
La abokina baka da kirki. Kuma irin yan ziyarar nan kaɗan kawo dawo.
A'a. A'a, baka kyauta min ba. So nawa ina zuwa gida neman ka, ba a taɓa gaya maka ba ne?
Ka gaya mu. Amma dama yau ko da ban ganka ba, dole har yau zan ji domin in tashe maka.
Eh. Me kuma na yi maka?
Yanzu da aula abokina yadda muka taso tun daga yarinta har muka girma har muka yi aure. Kai aure ne aure yau za ka ƙara aure amma ka kasa gaya mu wata irin rayuwa muke.
Kuɗin aure na.
Ha na ji labarin an kai kuɗin ka mana na tambayi su kan su suna jira ɗan su ma duk ba su sani ba shi.
Sabuwar magana. Wallahi ban san an kai ba. Na dai san na ɗauki kuɗi na bayar, amma ban ce a kai ba.
Ta kai maka sun ba wanda za ka gaya wannan magana yadda.
Amma dan Allah da gaske kake an kai?
Ba fa a bakin mata na ji ba. Serious wannan gangan nake maka a gari ba na ji ni ba ka gaya ba na tambaye su su ba su sani ba.
To, wa ya ga riga malam masallaci.
Aboki na ke da.
Babu damuwa.
Shi kenan.
Babu damuwa.
Don't worry. Sai mun
Duk ma ko ma menene za mu haɗu za ka ji komai.
shi ne dai aboki na.
Eh, amma magana dai na san akwai ta.
To shi kenan.
Eh, amma waccan maganar kuma wallahi ban san da ita ba. Ka san ma wani abu? To gaba ɗaya yau sati 2 da magana auren fara shirye-shiryen haɗuwar da koma menene. Kai dai akwai bayanai kai.
To wannan wani irin zumuɗi kake haka?
A'a ba zubuɗi ba ne, kai dai akwai bayani.
Akwai abin da ka godiya.
Eh, sai godiya.
Ka sa godiya. Kai. Har na ganin mutum.
Ce duk inda na fi na riƙe da ita na baza babban riga. Yayi.
Kisa Allah, ina gaya miki wannan kuma a cikin zuciyata nake gaya.
To fa.
Rabban da in ji labarin mace kamar ki mai irin halinki. Kai, ko a irin littafin nan na hikayoyin kai fasfazukata ko irin labaran da da na yanzu ɗin nan ko kuma kai ni ban taɓa gani ba.
Ka ji ka. Wannan ai ba komai ba ne. Kuma na tabbata nan gaba sai ka yi alfahari da abin da na ta tilasta maka akai kai.
Ai kuna gani. Kuma ina gaya miki cewar wannan abin da kike min zan ɗauka zan je in rubuta shi a cikin kundin tarihi wanda ba zai taɓa goguwa ba, kuma littafin sai na tabbatar da cewar an ajiye shi a ɗakin ajiye tarihi da labarai.
Ni dai ba a kundin tarihi nake so ka rubuta ba. A kundin tarihin zuciyarka nake so ka rubuta ka ajiye.
Ai babu wani guri da ke cikin zuciyata da baki shiga sassa loko kin karaɗe.
To, Allah ya kiyaye.
Ina gaya miki wannan zan tafi ina ta gaya miki magana masu daɗi. Ki sani a koda yaushe a cikin rayuwata.
Allah ya kiyaye to. Allah ya ba da sa'a.
Yau kukan me kike? Ai dama na gaya miki. Zuma ne ni. Ga zaƙi ga kuma harbi.
Tun da nake a rayuwata, ban taɓa ganin mace mai kirki irin matarka ba.
Allah sarki. Ai ba ke kaɗai take wa wannan abin al'ajabin ba. Ni kaina na rasa gane wannan dogon tunani irin nata.
Gaskiya sai ka yi ƙoƙari ka riƙe ta hannu bibbiyu, saboda mace ce ta gari.
Ko kuma in ce ki ma ki riƙe ta hannu biyu ku zauna lafiya da ita, saboda na san cewar za ta saita ki akan hanya madaidaiciya. Ba ta da matsala ko ɗaya.
Insha Allahu, ba za a taɓa samun wata matsala a gare ni ba.
To Allah ya sa. Ni bara na tafi yanzu in ɗan barki ki sarara. Amma dai ina fatan har in je in dawo sai dai in zo in tarar da soyayya ta ta yaɗu ba ta ragu ba. Sannan kuma ki riƙe min kanki amana.
Shikenan. To a gaida mun uwar gida.
Ke uwar gida, uwar gida, ba za ki damu da ni ba ne ne fi sabilillah. To, bye bye.
Ke munafuka ce.
Mene kuma ya Abbas?
Ba kya tsoron Allah. Ni za ki munafunta?
Mene?
Ban miki magana akan cewar duk kayan ɗan balaja'un nan ki fita da su daga cikin gidan nan ba.
Wallahi ya Abbas ban.
Duk kayan da kika san cewa ɗan akuyan nan ne ya miki, ban gaya miki cewar kayan in ƙara ganin sa a cikin gidan nan ba.
Wallahi Abbas ban da kuma kasa cikin gidan nan.
Fukar banza munafukar wofi. Wannan waye miki? Wannan ma waye miki? Eh? Waye miki?
Duk mami ce ta saya mun.
Ni za ki gaya momi ce ta miki? Kuna da arzikin da za ku sayi wannan kayan ne? Eh? Ko wannan makauniyar kakar taki za ta iya saya miki ne?
Inna lillahi, wallahi momi ce ta saya mun ya Abbas.
Fita da su. Ki ɗauka kayan ki fita mana. Ko in haɗa da ke da su duk in ƙona ku wallahi. Munafukar banza munafukar wofi. Kin yi asara wallahi. Maci amana.
Wa alaikum salam. Malam Biyu. Zuwa lafiya?
Lafiya kalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah. Mun same ku lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ya iyalin?
Lafiya kalau, ya manya?
Wallahi lafiya kalau, sun ce ma an gaishe ki.
Allah ya saka da
Allahumma.
To Malam Habibu, ba komai ne yasa nace ka zo ba. Wata magana ce zan gaya maka. Dan kai ba yaro ba ne. Bari har na saka a gaba ne te maka faɗa ko ne maka wani bayani akan magana aure. Ka riga da ka san ta kana ciki. To abin da nake so dan Allah dan Annabi. Wannan yarinya amana ce zan danka maka. Dan Allah a kula da amana. A kula da amana. Kar a duba girma na, a duba girman Allah. A riƙe ta bisa amana, duk haƙƙin da ya kamata a bata wanda addini ya bata, to a bata. Wannan shi kenan abin da zan gaya ma.
To baba, na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma insha Allahu zan zama mai biyayya akan dukkan umarninka da kuma maganganun da ka yi. In Allah yadda kuma zan riƙe ta hannu biyu.
Allah ya saka da
Kuma ina roƙon Allah da ya ba mu zaman lafiya. Insha Allahu ba za ka ji wani abu daga gare ni ba na ɓatanci. Insha Allahu, Allah kuma ya ba mu dama faranta muku rai.
Amin.
Allah ya raba mu da ku lafiya.
Amin.
Allah ya inganta lafiyar ku. Amin baba.
Allah ya biya buƙata.
Allahumma amin.
Na gode, na gode.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ranar da muke ta mafarkin zuwanta, gashi Allah ya kawo ta cikin kuma aminci. Yau Allah ya haɗa mu mu uku a cikin gidan nan, za mu zauna cikin amincinsa. Ni dai kiran da nake a gare ku shine mu zauna lafiya. Ranar da ake ta mafarkin zuwanta, ga ta Allah ya tabbatar da ita. An ce labarin zuciya a tambayi fuska. Na san dukkan mu dai muna cike da farin ciki. Sannan kuma abin da nake son faɗa na san dai kun riga kun sani. Ba zai wuce haɗin kai. Wato mu zauna lafiya kuma mu zauna a gidan nan cikin aminci, cikin son juna, cikin ƙaunar juna, babu tashin hankali, mu haɗu mu haɗe, mu zama lema mara ƙin ɗaya. Idan aka yi haka ina ganin zaman lafiya zai wanzu, zai tabbata cikin gidan nan, za mu ji daɗin zaman juna, sannan kuma Allah ya sanya albarka a cikin abin da ya ba.
Amin ya Allah. Insha Allah ba za mu baka kunya ba, kuma za mu zamto